قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Kace, shin kuna tsammanin za su zama daidai waɗanda suke da ilmi, ma'ana waɗanda suka nemi ilmi, da kuma waɗanda ba su da ilmi? Ana tambaya ne, shin mai ilmi da jahili za su taɓa zama ɗaya? Shin wanda ya tashi ya nemi ilmi, wanda ya ɓata, ya mai da duka, ya karkata lokacin shi akan neman ilmi, da wanda bai nema ba, shin za su taɓa zama ɗaya? Kowa san da cewa da malami da mai ilmi da jahili ba su taɓa zama ɗaya. Da maganganunsu, da tafiyarsu, da mu'amalarsu ta yau da kullum, komi an kai, da ganin su ma za ka san cewa tabbas wannan mai ilmi ne, wanga bai da ilmi. Kamar misali a ce ana tafiya haka, tafiya ta abu mai sauƙi da zai sa mutum ya gane mai ilmi. An ce tafiya in za ka yi, ka bi gefen hanya. To da an ga mutum yana bin gefen hanya, an san cewa tabbas wanga mutum mai ilimi ne. Amma an gane ka tsaka gaɓar gaɓar, an san da kai ba, an san da ba wani ilimi gare ka. Ko wani abu ya faru. Yanzu ba gashi ne ana wa'azi sai wasu sun yi kabbara ba. To in jahilai na, sai dai su ta ihu, su ta wani abu. Ko kuma in wani abu ya faru wanda bai da daɗi, sai ka ga muminai musulmai suna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahilai su ko sai dai su ga kana ta sun shiga uku, sun ga wani, sai dai su yi haka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.